Yanzu sai mu shiga yaya ake yin naɗe-naɗe.
Alhamdulillah, mai saurare na tare da kai.
Yawwa. To shi kamar yadda na faɗa, ana yin naɗin nan ta sigogi daban-daban. Na farko, ba inda ake naɗin hakimai ake na yaran sarki ba, kowa da gurinsa. Kamar yadda muka yi lissafi, inda ake naɗin hakimai daban, inda ake naɗin dagatai daban, duk mun faɗa. To yaran sarki su ma inda ake naɗin su daban. Su yaran sarki su ba a ƙofar kudu ake ba, bayan sarki ba a ƙofar kudu ake ba, a ƙofar arewa ake yi. A ƙofar arewan nan akwai wani guri da ake kiransa zauren kishi, ko a ce sauran tambara, ina jin shi ne. Da yake na yi kusanci da gurin yanzu na ɗan sami tauhimi, na manta nan ake zuwa a naɗa su. Su ma haka suke taruwa, Shamaki ya zo, Ɗan Rimi ya zo, Salama ya zo, duk a kira sauran manyan bayan sarki, Majasiddi ne, sarkin dogarai ne, wane ne, duk su zo su zauna, a kama kan wanda za a kama a naɗa. Yanda masarta suke yi a can a ƙofar kudu su sanar da mutane, haka suke yi a nan ɗin ma. Da an fara naɗi za a gaya wa sarkin busa dama, da an fara naɗi haka za su fara bushe-bushe da kirare-kiraren wannan sarautar. To nan ne aka samu kamanceceniya a role ɗin masarta. Kuma yadda Salama yake naɗa hakimai a nan ɗin, shi ma yawancin Salama ne yake kama kansa ya naɗa. Shi kuma ina jin Shamaki ne yake kama kansa ya naɗa, ko Ɗan Rimi, ya danganta waye babba a gurin. Idan Shamakin baya da lafiya, kin ga Ɗan Rimi sai yi.
Gaskiya ne, tunda shi yake bi masa ba.
Shin da shi ke bi masa. Yawwa. To bambanci na farko shine waɗancan a ƙofar kudu ake yi musu naɗi, bayan sarki a ƙofar ƙwara ake musu. Hakimai da dagatai ana naɗa su lokacin aiki, amma su yaran sarki ai lokacin in ka ce za ka cire su, to wa zai wa sarkin aiki?
Shi ne, tunda su ne manya.
Su suke tare da shi, su suke kare shi, su suke nusar da shi, su suke mar komai. Don haka ba a yin naɗin su lokacin zaman fadanci da safe, ba a yi. Su hakiman hakimai ne, ko misali da azumi, ai za ki ga idan an yi gaishe-gaishen za su fita gaba ɗayansu su bar sarkin shi kaɗai, su tafi wajen cin abinci da aka ajiye musu abinci su ci. Amma yaran sarki ba za su bar shi ba. Su kuma tafiyar da suka yi bai fita daga aminci ba. Amma in ya fita daga yaran sarki, ai ya fita daga aminci, ba da wata kariya, ba details. Shi yasa su yaran sarki ba a yi musu naɗin sarauta a lokacin da ake zaman fadanci, kamar yadda aka yi wa hakimi da safen, a je a zauna a naɗa shi, a kashi gaban sarki, ko dagaci a kashi gaban sarki ya faɗa bayanin da zai yi, a tashi a tafi. Ba a yi musu su. Sau da haka su sai da yamma ake naɗin su. Sun dawo su wasu, sarki yana can gidansa a zaune, baya buƙatar ayyukansu a lokacin. To sannan sai su je su, idan aka naɗa washe gari, sai su je gaban sarki, sai a yi godiya da shi wanda aka yi wa sarautar da 'yan uwansa da sauran yaran sarki. Haka za a je a faɗa a gaban sarki a yi godiya. Ma'ana umarnin da sarki ya bayar ko umarnin da aka nema a wurin sarki an cika shi. Don ko su in za su naɗa ɗin, ai akwai naɗin da in za ka yi shi wannan naɗin ba naka ba ne, na sarki ne. Yanzu Ciroman Shamaki yaron gidan Shamaki ne, amma naɗin na sarki ne. Wani zubin sarkin ne zai ce wane za a yi wa. In ba haka ba, shi Shamakin sai ya gaya wa sarkin wanda zai wa, sarkin ya amince, domin wanda zai zauna a kusa da shi ne. In ba amintacce ba ne zai abin nan ba zai yadda ba. Shi yasa za ki ga wani zubin idan ka yi wa wani sarauta wanda sarkin bai san shi ba, ba zai tashi sarauta ba, amma za ka ga ba zai zo kusa da shi ba. Dole wanda ya sani, wanda ya yarda da shi, wanda ya saba da shi, wanda ya aminta da shi, shi zai gan shi a kusa da shi. To shi naɗin kansa a su waɗannan bayan sarkin, akwai wanda ake naɗa shi da alkyabba, akwai kuma wanda ba a naɗa su da alkyabba. Girma girma ne. Wanda ake naɗa da alkyabba su ne irin Shamaki, Ɗan Rimi, Salama, Kilishi, Ciroman Shamaki, Makaman Ɗan Rimi, Sarkin Hatsi, Majasidi da Sarkin Zage. Sarkin Zage duk da ba babbar sarauta ce kusan a ce abin nan ba, amma dai da alkyabba ake naɗa ta. Sannan kuma duk wanda za a naɗa, idan badoko ne wanda yake hawa doki ne, ana ba shi doki Kafin ranar naɗi. Amma akwai wanda dama su ba sa amfani da doki, irin su Babban Zagi, irin su Sarkin Zagen, irin su Sarkin Kagira, Sarkin Takubba. Duk waɗannan duk ba doki ne da su ba. Idan an zo yanda ake yin wannan naɗin, kamar yadda na faɗa, yin naɗi na hakimi ko na dagaci ko na bawan sarki ko ma na waye yana da wata kamanceceniya iri ɗaya, cewar a kama kanka a naɗa. To amma ya danganta da wanda zai naɗa ka, shine zai ba da abin nan. Kamar hakimi da dagaci, sarki ne yake bayarwa. Amma a bayan sarki ma su Shamaki, Ɗari Musalama, waɗannan duk sarki ne yake ba da kayan naɗinsu. A kayan naɗi, idan kika ɗau misali Shamaki, yanda ake yin naɗinsa shine sarki zai ba da riga da hula da rawani da alkyabba. Wannan abu guda huɗu su za a bayar. A saka mutum rigar nan, sannan a sa masa hula, a naɗa masa rawanin, a kewaye kansa, ana ta wannan kaɗe-kaɗen, ana kirarin wannan sarautar. Saboda kowace sarauta, kamar yadda muka sani, tana da irin kirarinta. Kamar Shamaki, ana yi masa kirari da korau kan bayi, mari matsa bayi, sasari hana motsi, takunkumi hana cizo, korau shaguna guni, korau tukunyar ƙarfe, korau raƙasa, korau mai gora, agudi mawalkin bajimi, agulma sarkin jere, suka lami da baraya, sanda maganin kare, taɓarya maganin daka. Duk wannan kirari ne na Shamakin Kano da ake yi masa. To haka masartan nan za su dinga jero wannan kirarin, irin su San Kira, za ka ji suna danga zagaye cishe rago, dare baka magewaya, jarkanwa maganin makumbura ciki. Duk wannan kirari ne da masarta suke wa Shamaki. So da haka lokacin da aka kama wannan kan nasa, haka za su yi ta abin nan. To wanda yake waje in ya ji wannan kirarin, ko bai gane ba ko bai gani ba, ya san Shamakin Kano aka naɗa. To haka Ɗan Rimi shi ma yana da nasa kirarin in an zo naɗa shi wanda ake yi. To amma bambanci da za ki samu tsakanin bawan sarki da hakimi shine su bayin sarki da ɗan kura ake naɗa su, wannan rinannen rawanin. Su ko hakimai harsa ce, ko sanda ba harsa ka ce alawayo, da shi ake naɗa su. So da haka wannan abin naɗin shi kansa yana bambanta wane ne ake naɗi, wane ne ake naɗi. Wannan kayan da na faɗa guda huɗu, riga, hula, rawani, alkyabba, a naɗin Shamakin Kano ana haɗa masa da gora. Shi yasa a kirarin nasa, kamar yadda kika ji, zaki ji ana koro mai gora. Wannan gorar ta dukan bayi ce a da. In kika ganta haka ba za ki gane gora ba ce, sanda ne, amma dai gora ake kiranta. Har yanzu Shamakin Kano ita yake riƙewa. Wannan na yanzu Wada, Alhaji Wada Abdulkadir, ita yake riƙewa. Da a gidan Shamaki take, Inuwa ɗan Sarkin Zage, a nan ya gaje ta bayan ya mutu karɓa. Shi kuma a wajen Isiyaku ya karɓa, Isiyaku a wajen Ɗan Indo ya karɓa. To Ɗan Indo ne ban sani ba, tun da aka rushe Shamakin Kano an ajiye wannan goron ne da aka naɗa shi aka ɗauko aka bashi, koko a'a wata ce aka yi masa. Amma dai tasan ita aka dinga gada, tun da shi an masa Shamakin Kano tun 1950s, shi wannan Ɗan Indo. To sai yanda ake naɗa Ɗan Rimi. Shi Ɗan Rimi idan an zo naɗa shi, sarki yana ba da waɗannan abubuwan da muka faɗa, amma hular ta shi Ɗan Rimi haɓar kada ce. Kuma haɓar kada ba wai ordinary haɓar kada kawai ta yadi ba, a'a, ta yadin ilaji mai aikin rumi. Shi ne za ki ji ai a kirarinsa ana masa kirari ana mai haɓar kada ta ilaji. So da haka shi ma Ɗan Rimi da an zo naɗawa, idan aka sa mar rigar, aka sa mar wannan hular, da an zo za a kama nan kan a fara naɗi, sarkin busa za su fara busa, saurin masarta za su fara kirare-kiraren gidan shi Ɗan Rimi, don mutane su gane Ɗan Rimi ake naɗawa. Za ki ji sun fara bahago tausa dama, bahago mai taushe korar dama, jan ruwa kaskwaɗi, sassanyen ruwa kassalka, mai rabon tuwo a kilabo, mai haɓaka da ta ilaji, takuya marimin sarki, takuya marimin zaki, kar ka sha ruwa sai ƙigo ya sauka, rimin bugunsuwar magajin rumfa. Wani abu ne bugunsuwa, ban san menene ba. Rimin da kan gano daga zaila. Kin san shi rimin wata bishiya ce doguwa ake kiranta rimi. To shi ne suke masa wannan kirarin. Wannan San Kira Ali shi ya gaya min wannan da na je wata rana da na je muna zance da shi a gidansa a Rimin Kira. Za ki ji ana ɓaleri bawan yadda. Duk wannan fa kirarin Ɗan Rimi ne. Ɓaleri ɗan ɓaleri, wazirin bayi. Ma'ana daga Shamaki sai shi. Bayan wannan naɗin Ɗan Rimi ke. Sai yanda ake naɗin Salama. Yanda ake yin naɗin Shamaki da Ɗan Rimi haka ake na Salama. Amma shi na Shamaki da gora, na Ɗan Rimi da haɓar kada. To shi Salama babu, amma akwai takobi da ake bashi. So kowanne kin ga yana da wasu kayan sarauta na musamman. Shi ma da an zo naɗa shi, kamar yadda aka yi wa sauran, za ki ga shi ma ana kama kan za a naɗa, za su fara kirarin Sallama: Hurɗu bawan dodo, bajini karin bayi, ba gari wuta. Za ki ji akwai wani kiɗa na 'yan bindiga da ake, yanzu gari ya sha wuta. To ai duk saboda harkar wuta duk kin ga a ƙarƙashin Salama take.
Da su suke harbi ba.
Hurɗu ɓaleri damusa ƙi sabo. Kin ga an kira Ɗan Rimi ɓaleri, an kira Salama ma ɓaleri, amma ni ɓaleri dai da na fi sani Salama ne. Hurɗu ɓaleri damusa ƙi sabo. Ana ganin ka kan bar sako ko da kowa kama mai isgar dukan bayi saguna guni hurɗu bawan dodo shine ake cewa kai marhaɓa kada kiyaye mai bakwala. Wato Ɗan Rimi kenan yake yashi. Kin ga Ɗan Rimin ne babba. Sai aka ce wai Ɗan Rimi kiyaye Salama. Kamar yadda shi ma Shamaki aka gaya masa, ake cewa a kirarin Ɗan Rimin ake cewa bahago tausa dama. Ma'ana Ɗan Rimi mai taushe a korar da Shamaki ko wani abu dai haka. Duk wani abu ne na a nuna wannan shi ma ya nuna ƙarfinsa, siyasar zamantakewar su ce dai haka. Mai bulala ta horon bayi, Jatau mai sarki, alharinin bayi, Salama kenan. Uban samarin fada, za ki ji mai sarewa yana Sallama buɗe ƙofa, saboda shi ne yake shigar da mutane da inda za a yi abin nan da shi ne mai shigarwa.
Masha Allah.
To haka ake naɗinsa. Sai ki dawo ƙasa irin su sarkin dogaren, su kilishi, su waye, dukkaninsu haka ake naɗa su. Shi sarkin dogarai da jan kai ake naɗa shi, bambanci kenan. Amma sauran ba jan kai ba ne. In kika yo ƙasa duk ana naɗin, amma kawai riga ce da rawani, ba sai lallai ɗan kura ba. To wannan su ne har zuwa kan waɗannan da na gaya miki ba bayi ba ne, irin sarakunan hawa. Duk kowanne haka ake naɗinsa. Riga, hula, rawani, riga, hula, rawani, a kama a naɗa abin nan, masarta su kirarin wannan sarauta, su bayaninta don mutane su san me aka naɗa. Saboda su masartan fada suna da wani, kamar wani 'yanci. Ko me ake yi, in dai na naɗin ne, kowanne ne in ka gayyato su za su zo kuma za su yi wannan aikin nasu. To kuma su kamar yadda na faɗa, su masarta, idan kika raba al'ada a masarauta, kashi 50 tasu ce, su ne suke yi. Kashi 40 ta sauran bayin sarki ce, kashi 10 ce ta masu mulki. Saboda haka duk inda kake son ka nuna al'ada, dole sai ka yi kiɗa, sai ka yi kirari.
Gaskiya ne.
Da sauransu.
Saboda fada ce.
Yawwa, saboda a nuna gargajiyar, a nuna al'adar.
Gaskiya ne.
To.
Shi yasa take ta ƙayatar da mutane ai.
Yawwa.
Tunda ana tuna musu da abubuwan da suka gada iyaye da kakanni.
Yawwa.
Da kuma yankin da suka fito.
Yawwa. To kin ga duk irin wannan kenan.
Gaskiya ne.
To bayan wannan, wannan na maza ne. A wancan satin mun harari na matan, amma dai za mu sake dawo da shi, mu ɗan sake hararsa, ta yiwu akwai ƙarin bayani.
Masha Allah.
Su mata, kamar yadda na jero mazan nan ɗaruruwa, amma a ciki na faɗi jakadu, to nan ma suna nan. Akwai umma uwar soro, ita ce babba kamar Shamaki kenan. Sai akwai mai soron baki, sannan akwai mai kudandan, sannan akwai iyayen waje. To su waɗannan iyayen waje naɗa su ake yi, su ne na gaya miki idan an naɗa su yini ake ana biki, yini ake ana yin biki. A nan ne ƙwaraƙwarai suke wannan kiɗan na zaruma, suna yi kuma ana yin kiɗan ƙwarya, tunda zarumar wani zubin sun fi yinta ma a haihuwa, a yanda Fulani Baɗa ta gaya min. An fi yinta a haihuwa, amma yini ake ana biki. To amma su ya ake naɗin su? Kamar yadda na faɗa wancan satin, su ba naɗi za ka yi musu ba, ba kuma alkyabba ake sa musu ba, duk babu wannan.
Wanda ake sa alkyabba, mun gama na sauran mata bayan mata 'ya'yan sarki da wane ne da wanda ake naɗa su hakimai a wasu garuruwan. Yanzu mun dawo zancen bayin sarki muke, mata da yanda ake naɗa su. To in kika ɗauka tun daga kan Umma Uwar Soro, dama ana yi mata kirari mai mukullin zinariya game da azurfa. To da mukullin ma ake naɗa ta ai.
Masha Allah.
Ai duk wata dukiya ai hannun Umma take. Shi yasa na ce miki ba wata sarauta mai ƙarfi a Kano irin ta Umma, kuma ƙarfinta ya sa duk northern Najeriya babu sarauta mai ƙarfin tata. Ban ce miki iya a Gobir ba, wannan ai ta 'yan Fulani ce, ta masu mulki ce kai, wanda Gobira ba Fulani ba ne, ƙasa jawo shi na. Amma in kika tuna misalin da na bayar a wasu rawayo da ta sauƙi sarauniyar Ingila, aikin ga an nuna magana ba wasa ba ce.
Gaskiya.
Babu wanda yake da wannan damar. Da farko za a gaya mata cewa sarki ya yi mata Umma. Yawanci sarkin Kano Alhaji Ado Bayero sanda zai naɗa Gaji Umma, ba a yanda na sani ba shi da shi ya gaya mata, kamar Fulanin Ɗan Dago ya tura.
Ta sanar da ita.
Ta sanar da ita. Ina ta cewa zan je na samu Fulanin Ɗan Dago kafin wannan ranar, Allah bai bani iko ba, amma dai na san shekara 20 da kazan nan lallai kamar ita ya tura ta gaya mata.